Tun yana ƙarami ake ta gwagwarmayar da'awa da neman ilimi har zuwa yanzu. Muna addu'a Sheikh Abdulmumin, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya sa zuri'a su ɗauko wannan aiki da ake yi ba ji ba gani. Wato mu Gombe Allah ya mana ni'ima da yawa da muke gode wa Allah madaukakin sarki a kai. Manyan malama da muka shigo da su garin Gombe, wasu daga ciki akwai wanda ya ce mun bai taɓa shigowa Gombe ba sai wannan karo. Sheikh Yakubu Musa Sarkatu ya ce da bashi da Gombe wajen shekara 20. Ya ce a bayan mamaki Gombe bai ma gane ta ba. Yana ganin kamar birnin tarayya Abuja ba wani kyakkyawan gari da zai baka sha'awa kamar garin Gombe. Wannan abu ne da muke alfahari da shi. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki. Kwanaki lokacin da nake fira da gidan rediyon Deutsche Welle, nake cewa da su daga abin da muke alfahari da shi a Gombe, idan aka yi taro na matan gwamnoni a Najeriya, to in kana so ka gane matar gwamnan jihar Gombe ba sai ka wahala ba. Ka duba wace ce ta sanya hijabi daga sama har ƙasa, suna sak bid'a sam, to kar ka tambaya, wato matar gwamnan jihar Gombe kenan. Wanda magana da na faɗa gaskiya na faɗa ko faɗanci ne? Wannan gaskiya ne muka faɗa. Saboda haka, Your Excellency, hijabin na riƙe shi gamgam ya fara zama darasi yanzu ga al'umma a cikin ƙasa. Abu ne da muke alfahari da shi. Darajar ya mace ce mai lullubi da hijabi. Sauran za ga wata ta ɗan rataye gyale, irin abin da ake cewa tiyani gantali. Mai dan ƙoƙari ƙoƙari ne za ka ganta da dan wani hijabi bakin kafaɗa da ake cewa haf sunna. Wata rana ko haf sunna bai kai ba, sai dai ka ce kwata sunna. Amma mu Allah ya tsare mana mutuncin mu, sannan kin ba da gudunmawa wajen kare mana mutuncin mu. Wannan shi ne hoton da jama'a suke ganin jihar Gombe cewa jiha ce mai addini da tarbiyya. Mai girma gwamna muna alfahari da shi, shi ne gwamnan da in yana tafiya a convoy, da an ce Your Excellency lokacin sallah ya yi, ko me ake za a daina a dakata, ba za a damu da yaya kankantar ƙauyen da ake a daidai wannan lokaci ba. Za a samu wurin da za a yi fakin, a nemi masallaci, a yi alwala, a yi sallah. Mutanen ƙauye sun ji an ce gwamna da rundunarsa sun tsaya za su yi sallah a ƙauye. Akwai ƙauyen da albarkacin kaza ƙadangare suka sha ruwan kasko. Sanadiyar sallar da aka yi a ƙauyen aka gyara masallacin ƙauyen. Akwai ƙauyukan da suka ci wannan moriyar. To dama ƙa'ida ce, idan Allah ya baka mulki, kana so Allah ya sa wa mulkin albarka, abu na farko ka tsare sallah, kada kai wasa da ita. A faɗa wa mai girma gwamna wannan sallah da ake tsarewa a ci gaba da tsare ta. Idan ya tsare sallah ya kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya kiyaye masa mulkin, sai masa jagoranci. Idan ya watsi da sallah, ya watsi da dokokin Allah, to a lokacin da Allah zai watsi da shi. Allah ka gafarta mana. Unwan da aka ce zan yi magana a kansa shine darajar ya mace da gudunmuwar da take bayarwa a addinin musulunci. Yo ai ba sai an faɗa ba. Kowa ya san cewa ya mace tana da mai, ya mace tana da daraja. Shi wannan abu ne da ba za ka iya saɓani a kan shi ba. Duk taron mu nan gurin, wane ne wanda babansa ne ya naƙuda ya haife shi? Babu. Kowa ka gani a duniya, waye naƙuda ya haife shi? Mace ce ta yi naƙuda ta haife shi. Shi yasa a Ƙur'ani mai girma da Allah ya zo maganar haƙƙin jariri sai ya ce wal walidatu yurdina auladahunna.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن
Kina son ki cika shayarwa, za ki shayar da jariri shekara 2. Idan kika ga jaririn zai iya wadatuwa daga nono kamin shekara 2, a nan ma ya halatta a yi mai, ya halatta a yaye shi. Sai dai Qur'ani ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Da ɗaukar cikin jariri da yaye jariri wata nawa? Wata 30. To a nan ne wasu malamai suke gani ba a buƙata ɗaukar ciki da yaya jariri ya wuce wata 30. Kenan idan mace ta samu ciki, sai cikin nata ya yi wata 9, sai ta haifi jariri. To wata 9, in aka ɗaya wata 9 cikin wata 30, saura wata nawa? 21. To ana son ta shayar da jaririn kar ya wuce wata 21. Idan ciki ya wuce wata 9, ya kai wata 10 ko wata 11 ko 12 ko 13, sai ta haifi jaririn, to sai ta yi lissafi ta cire adadin waɗannan watanni daga watanni nawa? 30. Abin da ya saura su ne watanni na shayarwa. Ana so da ɗaukar cikin da yaye shi ya zama wata 30. Wasu malamai suna ganin cewa idan yaro ya yi misali wata 9 a ciki, sai aka yi wata 21 sai ba a yaye shi ba, wata 21 nan yana cika, nonon zai yi expiring. In an ci gaba da ba jaririn nonon, nonon zai yi masa illa, ko ta fuskar hankalinsa, ko ta fuskar kwakwalwarsa, ko ta fuskar basirarsa. Saboda haka za a yi lissafin wata nawa ya a ciki, wata nawa za a yaye shi. Abinda ake buƙata a haɗa ya kai wata 30. Wata za ta ce jariri yana kai wata 13, wata 14. Jariri yana iya yin shekara 1 a ciki, yana iya yin shekara 2, yana iya yin shekara 3, yana iya yin shekara 4, babu abin da ba a yi. Imamu Malik ya ce makwabcinsa matarsa in ta ɗau ciki ba ta haihuwa sai bayan shekara 4. ‘Ya'ya uku ta haifa a cikin shekara 12. Ibn Sirin wata rana yana karantarwa a masallaci, sai wani mutum ya zo masallaci, ya shigo cikin damuwa, ya ce ala gafarta malam, ka mana addu'a, ina cikin matsala. Ibn Sirin ya ce me faru? Ya ce matata tana da ciki yau wata 4, har yanzu bata haihu ba. Ibn Sirin da yake malamin sunna ne, sai ya ce wa ya gaya maka kai ne kai addu'a Allah ba zai karɓa ba? Kai ma ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Ya ce ala gafarta malam, ina bakin ƙoƙari na, ina so kai ma ka taimaka min da addu'a. Ibn Sirin ya ce to mu daga hannu masa addu'a, Allah zai karɓa a sanadiyar wani a cikin mu. Nan take aka daga hannu, Ibn Sirin ya rinka yin addu'a, bai sauke hannu ba, aka aiko daga gidan wannan bawan Allah cewa ana neman sa a gida. Ya tafi gida a guje, sai ga ya fito gida da jariri a hannun, jaririn a cikin jini, matar har ta haihu, Allah ya karɓi addu'a. Da ya zo ya miƙa wa Ibn Sirin jaririn, Ibn Sirin ya karɓi jaririn, yau jaririn addu'a. Jariri ya ɗan buɗe baki kamar zai murmushi, sai aka ga jaririn har ya gama fidda haƙora gaba ɗaya, haƙoransa ya gama fidda su tun a cikin kafin a haihu shi. Da za a miƙo masa wata cinyar kaza, wata kila zai fara gurgura. Me wanda yake nunawa? Yana nuna jariri yana iya wuce mai, yana wuce tsawon lokaci. To idan ya wuce irin wannan tsawon lokaci, to malamai suka ce dan sai a dawo wancan ka'ida, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Sai a ɗauki wancan ka'ida ta yurdi'ina auladahunna haulaini kamilaini, sai a shayar da jaririn wato tsawon shekara guda 2. Sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, wanda shi bai iya haihuwa sai dai a haihu masa. Da mata da miji, wane ne bai iya haihuwa sai dai a haihu mashi? Shi ne miji. Sai Allah ya ce to kai miji da baka iya haihuwa, baka san wahalar naƙuda ba, baka san wahalar ɗaukar ciki ba, to kai kuma ga aikin da na ɗora maka, rizquhunna, ciyar da matar da 'ya'yanta, wa kiswatuhunna, da tufatantar da matar da 'ya'yansa, bil ma'rufi, gwargwadon wadata da kake da shi. Kenan shi namiji bai iya haihuwa sai dai a haihu masa. Kun ga namiji da kuke ganin shi kamar jarumi, da za a ɗinka masa ciki wata 9, ranar haihuwa da kun sha mamaki. In ya ware ihu, duk yan agaji da ke anguwa sai sun zo su riƙe shi kafin ya sauka. Kuma ina tabbatar muku daga ranar an gama sun ko ta ba karawa. An ce akwai gudumar mantuwa wanda ake buga wa mata sai su manta, sai su sake ɗaukar ciki. To namiji ba gudumar mantuwa ba, ko gudumar rantarwa aka buga mashi.
Ku ci. Mace daga cikin daraja da take da shi shine ita ke kai maza aljanna. Yawanci kaga namiji aljanna, namiji idan ka kai shi aljanna, mafi yawa matarsa ce ta kai shi. Ya za ku gane wannan? Ita mace tana rayuwa ne rayuwa guda uku. Rayuwa ta farko shine za ta yi rayuwa tana karama. Rayuwa ta biyu, in ta girma sai ta yi aure, yanzu sai ta yi rayuwa ta mai matar aure. Idan ta yi aure, a kwana a tashi sai Allah ya bata haihuwa, yanzu kuma sai ta yi rayuwa na mai rayuwa na uwa. Wannan su ne rayuwa guda uku da mace take yi. To a duk waɗannan matakai guda uku aljanna take kai namiji. Yayin da take jaririya, to za ta kai mahaifanta aljanna. Idan tana jaririya, za ta kai wa mahaifanta aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aljannatu tahta aqdamil ummahat. Aljanna tana ƙarƙashin kafafun iyaye mata. Bai ce tahta aqdamil aba ba, sai ce tahta aqdamil ummahat. Shi yasa kamar yadda nake faɗa a jiya, ko matsala ka shiga ta rayuwa, kaga harkar ka ba ta tafiya daidai, kasuwar ka ta rikice, ko siyasar ka ta rikice, ko a aikin gwamnati kullum kana samun matsala, duniya ta maka ɗaurin tantan, ta kulle ka a sama, ta kulle ka a ƙasa. Abu na farko da za ka fara dubawa in kana so ka shiga matsala, idan kana da mahaifiya tana da rai, je ka duba menene alaƙar da ke tsakaninka da ita. Je duba alaƙar ka da ita lafiya kalau. Idan alaƙar ka da ita lafiya kalau, to yi tawassuli da wannan, in Allah ya da Allah zai yayi maka matsalar da kake ciki. Idan alaƙar ka da ita akwai matsala, to yi ƙoƙari ka gyara. Na san manya-manyan mutane a duniya da suka ci gaba, ci gaba na ban mamaki, wannan yasa ne research a rayuwarsu. Wallahi wasu daga cikinsu a nan Najeriya suke. Dukkan su da na gama bincike, sai na gano sirrin shine sun kyautata wa uwarsu, ta musu addu'a. Banda wanda babu wani sirri da ke ciki. Wannan shi zai gwada muku darajar mai darajar uwa. Ita uwa ita take kai ɗanta aljanna. Annabi Musa ya taɓa yin addu'a, ya ce, "Ya Allah, ina son ka gwada min wane ne abokin zama na aljanna, makwabci na aljanna." Sai Allah ya ce, "Ya kai Musa, ci gaba da zama inda kake, duk wanda ya fara wucewa ta gaban ka shine makwabcinka." Annabi Musa ya koma ya zauna. Yana zaune sai ga wani saurayi matashi ya wuce da gaugawa. Annabi Musa sai tashi ya bi shi. Sai ga wannan matashi ya je ya shiga wani gida, katangar gidan ba ta da tsayi. Daga waje Annabi Musa na ganin abin da ke faruwa a gidan. Wannan matashi sai shiga cikin ɗaki, sai ya ɗauko wata tsohuwa dattijuwa, ya fito da ita waje. Ya ɗauko nama hanta, yana mamatsawa, yana sa mata a baki. Bayan ya gama, dattijuwar ta daga hannu ta masa addu'a, ya ɗauke ta mai da ita. Yana fitowa sai Annabi Musa ya tare shi, ya ce, "Kai bawan Allah, wace ce wannan dattijuwar?" Ya ce, "Mahaifiya ta ce." "Me ka kawo mata?" Ya ce, "Ba abin da nake so a rayuwarta sai hanta. Shi yasa nakan je ko danko sai na yi na sai hanta da kawo mata. Tun tana iya ci da kanta, yanzu sai na mammatsa ta yi laushi kafin da sa mata a baki." Ya ce, "Na ga ta daga hannu ta yi addu'a, me ta faɗa?" Ya ce, "Wannan sirri ne." Ya ce, "Na haɗa ka da girman Allah ka gaya wa." Ya ce, "Wata addu'a ce take yi kullum, duk sanda da kyautata mata sai ta ce, 'Ya Allah, ga ɗana ya kyautata mana a rayuwa, ya Allah, ina roƙo kai kuma ya Ubangiji ka sa shi ya zama makwabcin Annabi Musa a aljanna.'" Annabi Musa ya kalli wannan matashi ya ce, "Abshir, fa inna Allah qad tajaba da'wata, kai farin ciki, Allah ya ansa addu'arka." Wannan matashi ya ce, "Ya kai ka sani?" Annabi Musa ya ce, "Ana Musa ibn Imran, ni ne Musa ibn Imran. Na roƙi Allah ya nuna mun makwabci na aljanna, Allah ya nuna mun kai, kai ne makwabci na gidan aljanna." Wannan zai nuna muku darajar addu'ar uwa. Shi yasa ko da wasa karki tsine wa ɗanki, ko da wasa karki Allah wani rai da ɗanki. Roƙi Allah ya gyara shi ko yana yin abu da ba daidai ba. Addu'ar ki hatsari ce. Da kin masa mummunan addu'a, ba sai kin hada da ayatul kursi da falaki da nasi ba. Kina cewa Allah da Allah wani ranka, an gama, ya lalace, ya shiga bala'i. Roƙa masa alkhairi yadda zai An yi abinci iri-iri a dining, an jera a dining table. Yanzu an gama hallara, ta jagorantar su domin a shiga a ci abinci. Ana shiga sai aka samu abincin nan gaba ɗaya an kifo da shi ƙasa, an yi kata-kata da shi. Ba sai ta tambaya ba, ta san aikin waye. Leƙawa da za ta yi ko sai ta gan shi a wata bayan kujera, ranta ya ɓaci. Ta kamo shi, ta jawo shi daga bayan kujera, ta falle shi da mari. Ya sa kuka, ta ce, "Ya Allah, ka shirye mun da ɗana." Addu'a ta farko kenan. Ta ƙara falle shi da mari, ya sa kuka, ta ce, "Allahumma ja'alhu hafizan li kitabikal karim. Ya Allah, ka sa ɗan nan nawa ya zama mahaddacin Alƙur'ani." Ta ƙara daga hannu ta falle shi da mari, ya ƙara sa kuka, ta ce, "Allahumma ja'alhu imaman fil haram. Ya Allah, ka kashe ɗana sai ya zama limamin ɗakin Ka'aba." Addu'o'in ta na guda uku, wanne ne Allah bai karɓa ba? Ya shiru ko bai shiru ba? Ya zama gangaren kafin wani ko bai zama ba? Ya zama limamin Ka'aba ko bai zama limamin Ka'aba ba? To me kuke tsammani da ta falle shi da mari? Ta ce, "Ya Allah, ka sa ya zama na Boko Haram." Ta ƙara, ta ce, "Ya Allah, ka sa ya zama bandit." Ta ƙara, ta ce, "Ya Allah, ka sa ya zama kidnapper." Shi kadai da sai ya sace da mutanen Saudiya gaba ɗaya mai wasa. Addu'a ki tana da girma saboda matsayin ki da darajar ki. Kenan idan wato ita ya mace tana kaiwa aljanna, tana kai iyayenta aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya haifi ƴaƴa mata guda uku ko guda biyu, ko yake da ƴan uwa mata guda uku ko guda biyu, ya kyautata musu, bai fifita ƴaƴansa maza a kansu ba, ba zai shiga wutar jahannama ba ranar tashin kiyama. Ƴaƴan za su yi masa garkuwa daga shiga wutar jahannama. Kenan ƴaƴa mata guda uku ko guda biyu suna iya kai babansu ina? Babansu aljanna. Ƴaƴa maza da zaki haifi guda 30, kawai ki bi Allah. Ba ki bi Allah ba, dukan tsiya zaki ci a lahira. Amma Allah ya baki ƴaƴa mata guda uku ko guda biyu, kika kyautata musu, su za su zama miki garkuwa, su za su nemi cetonki a wajen Ubangiji, su za su kama hannunki su je ƙofar aljanna su kwankwasa a buɗe su shiga da ke aljanna. Wannan yana ƙara gwada muku daraja da ya mace take da shi. Idan ta girma ta yi aure, yanzu kuma ta zama mai, ta zama matar aure, to nan kuma ita za ta kai mijinta aljanna. Me yasa na faɗi wannan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kira ga maza ya ce ku yi aure. Manzo Allah ya ce duk wanda ya yi aure to ya samu rabin addini. Shi ladan da ake shiga da aljanna da ita 100%. Daga nan da kai aure, albarkar wannan matar da ka auro, Allah ci zai ce ya baka bonus 50%. Yanzu abin da ya saura ka nemo abin da za ka kara. Da Allah tun 50% ka samu credit ko ka samu credit ba? Ko 15 ka ɗan ƙara ka ji 65 ka nufi. Wannan shi zai nuna muku wacce ta tunkuɗa ka shiga aljanna ita ce wa? Ita ce matarka. So mace idan tana matar aure sai ta tunkuɗa mijinta ta kai shi aljanna. Na'am, yayin da kuma ita mace ta zama mai, ta zama uwa, to yanzu kuma sai ta kai ɗanta aljanna. Shi yasa muka karanta hadisi cewa aljanna tana ƙarƙashin mai, tana ƙarƙashin ƙafafun iyaye mata. Hanya mafi sauƙi ta shiga aljanna shine ka kyautata wa mahaifiyarka ta maka addu'a. Wannan shi zai nuna mana daraja da ya mace take da shi. Shi yasa Alƙur'ani mai girma Allah ya keɓanci mata da wasu abubuwa in kana karanta Alƙur'ani. Abu na farko, a Ƙur'ani mai girma akwai surar mata. Wace sura kenan? Suratul Nisa. Duk kun yadda ba wace take da jayayya? To da Allah yana son gaya mu suratul Rijal, surar maza. Ina take a Qur'ani mai girma? Suratul Mu'minun na ai mu'mine mata ba su shiga. Dan jam'u muzakkarin salim, maza da mata da suna bakare ba ciki. So babu surar maza, sai surar wa? Sai surar mata. Abu na biyu, a wajen haihuwa Allah ya gabatar da mace akan namiji. Mace ita take gaba ba namiji ba. Ana rama suratul Shura, Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما.
Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin samai da ƙasa duka na Allah. Ya khluqu ma yasha. Allah yana halitta abin da ya ga dama halittawa. Sai Allah ya ce ya habu liman yasha'u inasa. Idan Allah yana son ka sai baka yaya mata. Wa ya habu liman yasha'u dhukur. Kuma idan Allah ya ga dama yana so sai baka yaya ne, yaya maza. Aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa, ko ya maka mis ya hada maka yaya maza da yaya mata. Da Allah nan gurin yaya mata aka fara mata ko yaya maza? Ya habu liman yasha'u inasa. Kamin a ce me? Kamin a ce wa ya habu liman yasha'u az-zukur. Wata rana Aisha radiyallahu anha, wata mata ta zo ta yi sallama a gidan. Matar nan ta zo neman taimako ne. Tana da ƴaƴa ƴan mata guda biyu, yara ƙanana. Ta ce a taimake ta da abinci. Aisha ta ce na kewaye gidan nan gaba ɗaya, gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ban samu abin da zan ba matan nan ba. Lai tana dubi a ɗaki na da kyar na samu dabino kwara uku. Dabino kwara uku. Sai na bata. Sai ta ɗau dabino ɗaya ta ba ɗaya ƴar. Ta ɗau ɗaya dabino ta ba ɗaya ƴar, ita kuma ta riƙe guda ɗaya za ta ci. Kamin ta ci, yarinyar su ƴan matan guda biyu sun cinye nasu. Ta ɗauko nata za ta sa baki, sai suka ce ta ba su. Sai ta tsaga dabino, ta miƙa wannan rabi, ta miƙa wannan rabi, ta hakura. Ashe Aisha tana kallo. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo, sai ta ce ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru. Matan nan ta bar tausayi. Ta bar wa ƴaƴan nata ita ta hakura. Sai manzo Allah ya ce ina tabbatar miki, a sanadiyyar wayannan ƴan matan nata guda biyu, Allah ya haramta mata shiga wuta, ya wajabta mata shiga aljanna. Saboda ta kula da ƴan mata guda nawa? Biyu. Shi yasa wallahi ko a gidana ƴaƴana maza competition suke da shi da ƴaƴa mata, saboda na fi tausayin ƴaƴa mata, na fi kula da su, na fi mai da hankali a kansu, na fi biyan bukatunsu fiye da wa? Fiye da ƴaƴa maza, domin Allah ya gani wataƙila in na yi sa'a in samu aljanna a lahira. Daga ran da na haifi ƴaƴa mata guda uku, daga ranar da nake wa Allah godiya ban daina ba har yau. Duk sanda na karanta hadisi in ce to alhamdulillah, in dai an samu matsala ta wuri ma, to amma wa'annan in Allah ya yarda su za su kama hannu su kai aljanna ranar tashin alkiyama. Kenan mace tana da daraja ne ko ba ta da daraja? Mace tana da daraja, tana da kima. Ke babba ce har a wajen Allah. Darasin yana da fifike guda biyu: darajar 'ya'ya mata, sannan da mai gudunmuwar da za su bayar. Mun yi magana kan darajar 'ya'ya mata kaɗan, kamin mu ambaci gudunmuwar kuma lokaci ya yi. Wannan kuma sai ku aje mana. Ran da Allah ya ba mu dama a lakca ta gaba a tunatar da mu, sai mu dora da kan wannan gaba, daga nan kuma mu ci gaba mu ga inda za a je. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da ku da mazajen ku lafiya. Waɗanda ba su da mazajen, Allah ya ba su masu albarka. Allah ya ba su masu tsoron Allah. Allah ya ba su masu tausayi. Allah ya ba su mazaje masu ɗan ba da kuɗin data haka da kuɗin anko. ‘Ya'yan mu Allah ya musu albarka. Wace ‘ya'yan sun kangare, Allah ya shirya mata. Wace ‘ya'yan sun shiga shaye-shaye, Allah ya gyara mata. Wace tsakaninta da mijin akwai matsala, Allah ya sulhunta su. Wanda mijin idan ya fita bai dawa sai tsakar dare, tun ɗan kwali yana gaban goshi har ya koma tsakiyar ka, har ya je ƙeya, har ya kai ƙasa, sai jan baki ya ɗebi yawon bacci, sannan ya lallaɓo su su ya ɗan makale, ba za ta gaishe ba sai da